Kai, shi wannan aminin ya sauri ya fito mana, ina jiran shi ɗazu, akwai inda zan je fa.
Warwarwar gaja.
A kai, ha, na kira ka awa tun ɗazu, kusan awa ɗan, ce maka ina nan ka fito, ina jiran ka.
To ai tana gurin mamman, tana gun caji. Tana kasuwa, dama zan bin asa ne in wuce.
Ina za ka wuce?
Ah, ya mai mana.
Me za ka je ya mai kuma ban sani ba?
Tun fasatin da ya wuce ni ce maka zan shiga mai gurin Alhaji Anas Kombaskon. Ha, ba amana Bazun.
Alhaji Anas Kambaskon?
Gware kuwa.
Ka san shi ne? Wayannan manyan mutanen, kai da kake haka, ina zaka san shi? Wallahi baka san shi ba.
Wa gaya maka? To kafin ma shugaban ƙasar Nijar ya ci zaɓe, mu muka je muka ta faman aikace aikace, muna ta faman hidima ganin cewa ya samu wannan kujera. To alhamdulillah yanzu ya samu, za mu je mu tashi murna mana.
Wayannan fa?
Wannan kaya ne. Ai babban abin da ya sa zan je wato gidan Alhaji Anas shine in je in tashi murna, wato samun karuwa da yi ta haihuwa. Ai Hafsa ta haihu.
Dan gidan Allah?
Na rantse da Allah.
Hajiya Hafsa ta haihu?
Hajiya Hafsa ta haihu.
A gaskiya wannan tafiyar da ni za a tafi. Ina ka kai cajin? Mu je mu an samu mu wuce, wallahi wallahi.
A nan kasuwa ne, bakin gurin mamman.
Mu je.
Yau kaga an kawo mu wayan ma. Yawa. Eh, ban wayar.
Ai wayan ne ta bata, ta bar riganta wallahi.
Kai.
Ya ta ɓace sai jake.
Eh mana.
Kamayya.
Sai an jima.
Kai kai, ina?
Na rantse da Allah.
Ba ni bane wallahi.
Ko ka ba mu wayan mu ko mu ma shegen duka.
Wallahi tallahi.
Na ga.
Za ka ban ko kuwa?
Za ka ba mu ko kuwa?
Ban ganta bane ta.